السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 10 ga watan Ramadan na shekara ta hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 20 ga watan uku shekara ta 2024 ta miladiya. Za mu tashi za mu yi majalisi na 10 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani wanda muke a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Za mu tashi aya ta 38 insha Allah a cikin suratul Ahzab, amma ga tambayoyi da aka aiko. Na'am. Tunda na jiya? Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, amin. Yace yau kimanin wata 8 akai wata baiwar Allah da ke zaune a Saudiya da ta yarda da ni matuƙa, haka yasa har ta tura min kuɗi kimanin 400,000 a shekara 2 da ta wuce na sai mata fili. Amma a cikin shekara 1 da ta wuce na shiga kuncin rayuwa da matsi a ɓangaren kasuwanci na, hakan yasa na sayar da wannan filin naira 500,000 ba tare da sanin ita mai shi ba. Yanzu haka ni ma bana Najeriya da zama, na fita nema. Amma yanzu dan Allah malam ina son a yi min bayanin yadda zan mayar mata saboda gudun fushin Allah da kuma ita mai shi duk sanda ta waiwayi abunta. Allah ya ƙara malam lafiya, bisalam. To, wannan na farko dai akwai ka saba ma Allah saboda cin amana da kai wajen amana da ta baka kan ta tura maka kuɗi kan ka sai mata fili, ta wakilta ka, kuma asali wakili amintacce ne, don haka in yi wani abu na rashin aminci ya koma mai lamuni. Saboda haka wannan fili kimarsa yana kanka, wannan fili a haƙƙinta ne. To kuma tunda da ka sayar da shi a 500,000, a wannan 500,000 ba shine a kanka ba, kimar wannan fili shine a kanka. Saboda haka yanzu da kake so ka biya ta, sai a je a kimanta wannan fili a wajen masu dillalai, kuma a sami kima ta dillalai guda biyu. Abinda ya kama na kimarsa shi za ka biya ta. Tunda abinda ka ɗauka na dukiyarta ba misli ba ne, ba kuɗi ka ɗauka ba. Saboda haka ba 500,000 ne a kanka ba. Saboda haka bar tunanin cewa 500,000 za ka nema ka bata. Abinda ka ɗauka wanda yake nata ƙimi ne, domin ƙimi, alƙimi, akwai almithli, akwai alƙimi. Almithli shine wanda yake da tamkarsa, kamar kuɗi, naira ko dala ko abinci, kwano, kwanan shinkafa, shinkafar ma ga irinta, duk wannan yana da kima, za ka iya samunsa. Ko zinare shi ma yana da kima. Amma abin da yake shi ma yana da mithil, yana da tamkarsa. Amma abin da yake ba shi da tamkarsa, to shi kima ake komawa. Kamar mota wadda ka taba amfani da ita. Yanzu Toyota, sabuwar Toyota mithliya ce. Toyota alal misali model ta 2022, mai full option, mai Europe, mai America, kowace da irin ƙa'idodinta, to mithliya ce. Amma mota da za a saya a hannu wanda an yi amfani da ita ba mithliya ba ce, don ba ta da tamkarta, ƙimiya ce. Garin rogo mithli ne, don za a iya cewa kwano kaza na garin rogo. Amma yayin da aka mayar da shi teba, ya zamanto teba, babu teba wadda za a ce akwai tamkarta 100%, sai dai a koma ya zuwa ga kimarta. To haka nan fili ba mithli ba ne, babu fili wanda za a ce ga wanda yake ainihin Shine daidai shi, kamar yadda za a ce wannan naira ga wata naira tamkarta, sai dai a koma zuwa ga kimata. To ka'idar shari'a shine ar-raddu bil mithl, wanda ya halaka abu ya mayar da tamkarsa, in ba shi da tamka sai ya mayar da kimarsa. To abinda wannan bawan Allah ya halaka fili ne, saboda haka kimar wannan filin shi zai mayar. Babu wani rikici anan, babu wata rigima. Kimar wannan filin zaka samu, a samu dillalai su je su kimanta shi a yau a ranar da mutum zai biya, sannan sai ya biya. Idan yayi jinkiri wajen biyan, in yayi jinkiri wajen biyan saboda yanda farashi yake canzawa, ba zai biya wannan kimar da aka yi bane. Yayin da yazo zai biya, lokacin za a sake kimantawa, sannan sai ya biya wannan kimar. Wannan shine ka'idar shari'a yanda ake gudu daga, ake fita daga cikin rikici da saɓani da jayayya ta ba gaira ba dalili. Saboda haka wannan shine hukunci, kuma duk da haka sai ya tuba ya zuwa ga Allah akan wannan tasarrufi da yayi, tasarrufi na rashin amana. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Oh, wai ya hila ya dabara, wai ranar da aka yi kima in ya bada wani abu, sauran kuma a bi shi bashi, sauran kuma a bi shi bashi, kaga yayi lokin din matsayinsa kenan, yayi dabara. To zai mu'amala ce, idan ya lamunce masa ya ce ya yarda, amma in bai lamunce ba ya ce kuɗin sa yake so ga baki ɗaya, sai dole sai a tsaya a lokacin da ya shirin biya ya biya shi ga baki ɗaya. Idan kuma ya biya shi, in ya lamunce masa ya karɓa, to abin da yake kansa shine saura na abin da ya biya. To wannan saura na abin da ya biya, idan aka samu canjin kuɗi, al'asul zai koma ya zuwa ga mithli, abin da yake kansa. Alal misali, da aka zo aka kimanta filin ya zamanto miliyan 1, sai ya ba da rabin miliyan, ana bin sa 500,000. To nan 500,000 da take zimmarsa, idan kuɗi ya karye ya zamanto ta lalace, kamar yadda yanzu kuɗin mu yake kasancewa bayan lokaci ɗan ƙanƙani. Yanzu ku duba ka gani, nisabin zakka daga miliyan 2.500 a cikin wannan shekarar yanzu ya koma miliyan 9.500. To irin wannan abinda ake ce ma al-ghabnul fahish wa al-kasadul fahish, karyewa mummuna. To a cikin irin wannan na sha amsa tambaya anan kan cewa wannan abin ya ɗaura kan malamai, taron malaman duniya Majma' al-Fiqh al-Islami, sai da suka ɗauki shekara 12 suka yi taro karo ɗaya bayan ɗaya har sau 4 kafin su fitar da ƙarari wanda yake shi ma kuma ba na ƙarshe ba ne. Ko taron da aka yi a February na bara sai da aka sake dawo da wannan matsalar saboda cin karanta da ƙa'ida. Saboda haka mafita mafi kyau a cikin irin wannan, idan an yi sai su koma ya zuwa ga sulhu, sai su sulhu cewa 500,000 da yake kansa yanzu in ya tashi biya 500,000 ɗin nan a yanzu kimata ta riga ta lalace, kuma ka'idan musulunci shine la darara wala dirar, ba cuta ba kuma karɓar cuta. Saboda haka sai a koma ya zuwa ga maslaha. Ba za a iya cewa ga kima ga 500,000 abinda za ta saya a can, saboda haka a yanzu da ka tashi biya ga abinda 500,000 za ta saya ba, tunda 500,000 ba kimiyya bace, mithliya ce, da ita ake auna abubuwa, ba za sai dai ba zai yi wa zamanto an auna ta ba. Don haka a cikin irin wannan sai dai a yi maslaha. Wa sulhu ja'izun bainal muslimi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace sulhu ya halatta tsakanin musulmi. Ta yaya za a yi sulhun? Sai a samu ƙwararru kuma amintattu masana shari'a sai zo su yi sulhu tsakaninsu, su ce to kai yanzu 500,000 ɗin nan, kai ka san 500,000 ta wata uku da ta wuce daban take 500,000 ta yanzu, saboda haka mu muna ganin ga abin da za ka biya. In suka yadda da wannan shikenan sai ya biya haƙƙin nasa. Saboda haka in har yayi wannan kuma aka samu kasad, karewar kuɗi, sai a koma ya zuwa ga as-sulh. In wannan filin yana nan ƙwarai da gaske. A'a, ta ya za a iya zamanto cewa daidai shi wannan? Sai dai in ta yadda, sai dai in ta yadda. Ai wannan filin ƙimi ne ba misli ba ne, ƙimar filin zai biya ta. An ayyariya an sami irinsa, ba lallai ya zamanto daidai wa daida da wancan ba. Abinda nake so ku fahimta, shi fili ba misli ba ne, ba za a samu tamkarsa 100% ba, sai dai a sami mai ƙimarsa. An fahimta? Idan ya bata mai ƙimarsa, Ta yadda kan cewa wannan mai kimar filinsa ne, ta yadda. Amma asali ba za a samu wanda yake daidai da shi daidai wa daida 100% ba. Kima dama shine ai a samu dillalai, kuma a samu yawanci duk inda aka ce za a yi sulhu sai an samu shaidan mutum biyu ƙwararru, dillalai guda biyu su ce wannan fili kimarsa kaza, saboda haka wannan kimar sai ya ce to shikenan idan kimarsa kaza to ga kuɗinki, ko kuma ya ce in kin yadda in sai miki wani filin da wannan kimar, in kuma kin wakilta ni ko ki wakilta wani ya yadda da kan cewa kin yadda a sai miki din, sai ya sai mata wannan da yardarta, amma abin da yake a kansa haƙƙinta shine ya biya ta kimar kuɗin filinta. To sannan tambaya ta ƙarshe, wanda ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana masu albarka, ya ji kan hajiya amin. Mata ta ce take karatun Alkur'ani a cikin zuciyarta, sai kawai ta dinga budewa tana dubawa, ba ta fitowa a fili tana karantawa. Shine nace ba ta karatu ba, karatu take ba. Nace ba karatu take, kawai dai tana kallo ne. Shine abin ya kawo mana saɓani. Dan Allah malam ya abin yake? Nagode, kuma tana kallon karatunka kullum, malam ayi mata bayani, wassalam. To na farko dai kada ku yi saɓani, kada ku yi tashin hankali. Kada ku yi tashin hankali. Watan Ramadan ne, watan da rahama take sauka, kuma rahaman nan ana ɗauke ta yayin da mutane suka yi rinjayayya a tsakaninsu, kamar yadda ya faru ga waɗanda suka zo suna rigima tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito zai gaya wa mutane Lailatul Qadr, Allah ya ɗauke sanin daga zuciyarsa saboda wannan abin da ke ciki na rigima. Rigima tana ɗauke samuwar rahama. Gidajenmu su zamanto sun kuɓuta daga rigingimu da tashe-tashen hankula, musamman a cikin watan Ramadan. Amma dangane da wannan mas'alar, abin da shi mai gida ya faɗa na kan cewa ba karatu take ba, kallon Alkur'ani kawai take, wannan gaskiya ne. Dan karatu ba a yin sa a zuci. A karatu dole ya zamanto harshe ya faɗa. Ya zo a hadithul qudsi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ya ce annabi sallallahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ma'a abdi ma dhakarani wa taharrakat bi shafatahu. Ina tare da bawana matsawar ya ambace ni kuma leɓunansa sun yi motsi da ambatona. Kaga sai ya ce wa taharrakat bi shafatahu, dole sai harshen mutum yayi motsi da ambaton Allah. Amma mutum kawai ya tsaya yana kallo, yana kallo, yana karatu a cikin zuci, wannan bai yi karatu ba, bai yi zikiri ba. Zikiri da lisan ne, da harshe ake yi. Shi zikirin zuci da tunani ne. Zikirin zuci da tunani ne, da halarto da ma'anar abin da harshenka yake faɗa. Amma zikirin al-lisan da baki ake yi, dole sai an yi furci. Kuma aƙallan furci shine ka jiyar da kanka, domin shine kai ne mafi kusanci da kanka, ka jiyar da kanka shine wato aƙallan, shine wannan shine aƙallan sir. Ko da bai fitar da sauti ba, in dai ka jiyar da kanka, harshen yayi motsi, harshen yayi motsi. To gashi nan ma mu jiya mun ambata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na sahabin da ya ce shari'ar musulunci ta yi yawa a gare ni, nuna mun wani abu wanda zan damfara da shi. Yace la yazal lisanuka ratban min dhikrillah, kada harshen ka ya guce face yana danye daga ambaton Allah, wato harshen ya rinka motsi. Na haka yar uwa ki sallama ma mijinki, kuma ba takara bace balanta ki ce a kantab ko 1-0, yau kin ci 1 shi kuma ya ci 1, kin ci 0, next time za a zo dauru sani. A'a, abu ne wanda yake na annasiha a cikin addini. Addini addinun nasiha, addini nasiha ne. Saboda haka ki ɗauki wannan gyara, ki gyara, ki rinka karatunki na Alkur'ani da motsa harshe, ba sai lalle kin bayyana karatun wani ya ji ba. Inda kin motsa harshenki to kin ambaci Allah da harshenki. Wallahu ta'ala a'lam.
Eh, sai sun motsa harshe ko a cikin sallah ne. A karatu a asirce ba yana nufin ba a motsa baki ba, sai an motsa harshe, sai dai ma'ana ba a fitar da sauti, shine ma'ana a asirce ba a fitar da sauti, domin aƙallan jahar shine ka jiyar da wanda yake kusa da kai, shine aƙallan jahar, aƙallan bayyanawa. To in bata bayyana ba ta jiyar da kanta ta yi sirri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما.
Na'am, Allah jalla wa ala ya ce ma kana 'ala an-nabi min haraj, babu wani laifi akan annabi. Nan annabi ana nufin sa sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya zo da alif wal lam ta al-ahdiyya. Babu wani laifi akan shi annabi sallallahu alaihi wasallam fi ma farada Allah la, a cikin abin da Allah yayi izini a gare shi. Nan ku lura, farada ta zo da damirin lam, farada lahu, ba farada alaihi ba. In farada alaihi ne abin da ya wajabta masa. Qad abinna ma faradna alaihim fi azwajihim, mun san abin da muka farlanta musu, muka wajabta musu. Amma nan farada lahu, wato abin da yayi izini a gare shi, ko kuma abin da ya kaddara masa, ya kaddara kan cewa wannan amrun takwini ne, ya kaddara kan cewa sai wannan abin yayi shi. To babu wani laifi akan annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da yayi izini a gare shi, wato a cikin abin da Allah ya halatta masa. Sunnatullah, wannan sunna ce Allah ya sunnata ta, wato al'adar Allah ce, fil ladina khalaw min qabl, a cikin waɗanda suka wuce a gabani, su ne sauran annabawa na Allah, kan cewar ba sa samun wani laifi a cikin abin da Allah ya halatta musu na wato wajen samun matan aure da sadaka, wato kuyangu kwarakwarai, babu wani laifi in Allah a cikin abin da Allah ya halatta musu. Wa kana amrullahi qadaran maqdura, al'amarin Allah kuwa wato abin tsarawa ne da gwargwadonsa, abin wato a tsararre ne abin tsarawa, wato iyakantacce ne abin iyakancewa, ko kuma abu ne wanda yake hukunci ne zartacce sai ya zo ya faru. Wannan fara bayani ne kamar yadda Ibn Ashur ya ce, wannan wato ƙarin bayyana daidaituwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne tare da al'ummarsa wajen halatta masa ya auri wato matar da ɗan ruƙonsu ya sake ta, da kuma bayanin kan cewar wannan ba abu ne wanda yake zai kawo wata tawaya ga sifar annabci ba, domin yana daga cikin sunnan annabawa wato aiki da wato aiki karɓan aiwatar da halal, abin da Allah ya halatta musu suna yin sa, ba za su yi muja, Allah bai dora musu su yaƙi da zuciyarsu ba akan barin abin da Allah ya halatta musu. In dai abu ne wanda yake halal ne, to Allah ya ba su dama su yi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibat, ya ku manzanni ku ci daga dadadan abubuwa. Kuma Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq wa laqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wa ma kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi idnillah likulli ajalin kitab. Wa laqad arsalna rusulan min qablik tarun ce wa laqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinat.
Allah ya ce mun aiko da manzanni gabaninka muka sanya musu matayen aure da zurriya. Saboda haka wannan ita ce sunnar Allah, cewa Allah bai dora ma annabawa wato su bar abin da Allah ya halatta musu ba. Allah ya halatta ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam auren Zainab. Saboda haka babu dalilin da za a kawo suka a gare shi. Kuma ku kula fa, waɗannan ayoyi sun zo ne bayan al'amarin ya riga ya faru. Bayan Allah har annabi ya riga ya auri Zainab din, abin har ya riga ya faru, sannan ayoyin suka zo, domin waɗanda suka yi maganganu sun yi maganganu, sai Allah Maɗaukakin sarki yake wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba kwabinsa ake ba, a'a, tabbatar masa, tabbatar da wato tsare martabar annabci ake da martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce kada ka damu, domin Allah bai sa maka wani laifi ba akan wato abin da Allah ya izini a gare ka ka aikata. Wannan ita ce sunnar Allah a cikin waɗanda suka gabata na daga annabawa. Kuma al'amarin Allah abu ne wanda yake tsararre, abin tsarawa, domin alƙadar a nan yana nufin almuqaddar, abin da aka tsara shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Shine ya tsara komai, sannan ya shiryar da komai ya tafi bisa wannan tsarin nasa. Wato Allah ya tsara cewar haka wannan al'amari zai kasance, kuma dukkan wani al'amari na Allah haka yake, cike yake da ilimi da hikima. A cikin halatta masa ya auri Zainab akwai ilimi da hikima wajen rusa al'ada wadda take da dadda, ya zamanto rusa ta ba a rusa ta ba kawai da zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka rusa ta da aikinsa a aikace, ya zo ya yi aikin. Kamar lokacin da aka zo sulhun Hudaybiya ne, saboda suna ganin cewar duk wanda ya harama sannan kuma ya zo ya yanke hadayarsa ya aske gashinsa kafin ya je ya dawafi ga ɗakin Allah, wannan yana daga cikin wato keta alfarmar ɗakin Allah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mutane su yanka hadayarsu su yi aski. Suka ƙi, saboda suna ganin abu ne wanda yake tasirin, suna ganin abu ne suke na ibada wanda suka gaje ta iyaye da kakanni. To kuma a bisa ka'idar wannan keta alfarmar ɗakin Allah ne, mutum ya yi harama ya taho da hadaya, kafin hadayan nan ta kai maka ya yanka ta. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wajen Ummu Salama yana cewa yaya zan yi umarni sannan ba za a bi ni ba. Ummu Salama ta ce ya Rasulullah, je ka ka miƙa ma wanzaminka kan gashin kanka ya so mai maka aski. Ya fita yayi nan da nan, kowa kuma sai aka kama, suka kama, wannan yayi ma wannan aski, wannan yayi ma wannan aski. To yin umarni a kawar da mummunan al'ada ta hanyar aiki ta fi isa matuƙa bisa kawai ta hanyar umarni. To wannan ya ɗaya daga cikin hikimomin, da kuma sauran hikimomi da Allah ne kaɗai ya bar ma kansa sani. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yana faranta ma manzansa sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da yake so. Domin Allah ya sanya ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya shafi duniya, ya ce hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tib wa ju'ilat qurratu aini fi as-salah. A cikin abubuwanka na duniya, ni abin da aka soyar gare ni su ne matan aure na da kuma turare. Saboda haka Allah yana so ya faranta masa, shi yasa ma har yayin da kamar yadda zai zo wajen turji man tasha'u minhunna wa tuwi ilayka man tasha, ayat za ta zo mana nan gaba ba da dadewa ba insha Allah. Aisha take ce masa mali ma ara rabbaka illa la yusari'u fi hawak. Yace ni bana ganin Ubangijinka face gaggawa yake, abin da ya san kana so yayi maka. Haka take faɗa, saboda an ce bayan ma yayi rabon ma ba dole ne a kansa ba. Wanda ka so ka idan lokacin ta ya zo ka jinkirta ta kace ba ke nake so ba, ba ke nake so duk da kwananki ne yau ba naki ba ne. Wato uwi ilayka man tasha, ka janyo wanda ita kake so. Duk da an adalci, duk da yayi adalcin, aka ce to adalcin ma ba dole ne akan ka ba. Shine sai Aisha radiyallahu anha tace ni dai ina ganin Ubangijinka sauri yake kawai duk buƙatar ka biya maka. To ka san mace ba ruwanta akan sha'anin kishi, sai ta faɗa, kuma kaga Allah bai zarge ta akan wannan magana da ta faɗa ba. To wannan yana daga cikin wannan, wato maimakon kar waɗansu da suka ɗauki kamar wannan ayar kwaɓin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ake, a'a, isa matuƙa ne wajen bashi kariya Da kuma yin raddi akan munafukai da suke sauraron Yahudawa suke gaya musu abubuwan da za su kawo suka ga martabar annabci. Domin su babban abin da ya damu kafirai, musamman kafiran ahlul kitab, shine suka ga annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ba sa rigima da tauhidi, su rigimar su yadda da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Larabawa sun riga su karɓansa, su kuma da suka baro inda suke dan su zo su yi imani da shi ba su zamanto cikin marigaya wajen yadda da shi ba, saboda haka suka kulla adawa da shi ila yawmil qiyama, suka taɓe suka yi asara, Allah ya kiyashe mu. To sannan Allah ta'ala ya ce alladhina yuballighuna risalatillah, su ne waɗanda suke isar da saƙonnin Allah, wa yakhshawnahu, kuma suke jin tsoron Allah, wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa jin tsoron kowa in ba Allah ba, wato ba sa barin abin da Allah ya, ba sa barin wani abu saboda wani, ba sa kuma yin wani abu saboda wani, sai Allah kawai suke yi domin sa. Wannan shine sifa, wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya ne daga cikin waɗannan, domin sunnar Allah a cikin annabawa. Wato su annabawa su ne masu isar da saƙon Allah, wanda wajen isar da saƙon Allah ba sani ba sabo, ba bin yardar wani, ba ƙoƙarin faranta ma wani ko ƙoƙarin bakanta ma wani, a'a, a isar da saƙon Allah yanda yake, kuma ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Allah kawai suke neman yardarsa, kuma ba sa suna jin tsoron Allah, ba sa jin tsoron kowa in ba Allah ba. Wato ba sa barin yin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so akan wani, ko tsoron cewa munafukai za su yi wani abu, ko za su yaɗa wata magana wadda za ta kawo suka ga addini, wannan ba zai sa su bar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce su yi ba. Kuma tsoron cewar munafukai wato za su yi suka, wannan ba zai sanya su su yi wani abu wanda Allah bai ce su yi ba ko kaɗan, babu wannan. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wurare daban-daban, ni ne na fi ku sanin Allah, ana a'lamukum billah, ana akhshakum lillah wa a'lamukum bima attaqi. Ni ne na fi ku tsoron Allah, kuma ni ne na fi ku sanin abin da zan guje shi, wato wajen mu'amalata da Allah. To shi ma, to wannan sunnar Allah ce tare da annabawa. Sannan Allah ta'ala ya ce wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa mai ba da kariya, Allah ya isa maishi, wato Allah ya isa alkafi. Alhasib a nan bi ma'ana alkafi, mai isar maka, wato Allah ya isa ya isar maka dukkan wata barna da munafukai da jagororinsu na Yahudawa suke so su yada akan martabarka ko akan matsayinka. Kuma gashi nan Allah ya isar masa waɗanda suke ƙoƙari su suka ga matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su faɗin maganganu da ba su dace a janabinsa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya isar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne suke watsatsu, Allah ya bashi kariya. Ko muna gani a cikin wannan kariya, yanzu ku duba ku ga ɗan majalisar Denmark ɗin nan wanda ya jagorancin a ba da kariya ga masu yin cartoons na zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai suna da ‘yanci su faɗa abin da suke so. Sai gashi Allah ya jefa imani a zuciyarsa, ya zo suka je bakin, ya zo ya musulunta, ya zo ya yi umra, aka kai shi Madina. Imam Abdurrahman Sudais ya jagorance shi, ya yi sallama ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kuka sharaf-sharaf, yana kuka sharaf-sharaf. Wannan wanda ya zamanto shine ya jagoranci adawa gare shi, yau gashi ya zo yana gaishe shi yana kuka sharaf-sharaf. To Allah kenan, Allah ya riga ya gama isar ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan makiyansa. Inna kafainakal mustahzi'in, mun isar maka masu maka izgili. Haka Allah ta'ala ya ce. Mu sai dai mu yi ƙoƙari don mu bashi kariya saboda mu samu lada, ba wai don mu ne za mu bashi kariyar ba. Allah ya riga ya gama bashi kariya. Allah ya ce wa kafa billahi hasiba. Sannan Allah ta'ala ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammad, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai kasance uban ɗaya daga cikin mazajen ku ba. A'a, shi uban ƴan mata ne da uban ƴan ƙananan yara, ba mazaje magidanta ba. Shi bai zamanto uba ga wani magidanci ba daga cikin ku, ballantana ku ce ya auri ƴar ɗansa.
Ballantana ku ce ya auri matar ɗansa kai. Bai zamanto uban wani daga cikin mazaje ba, ballantana a ce har an samu wani da yake ɗansa har ya yi aure, har ya saki matar, har shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Allah bai kaddara wannan ba. To don kar ku ɗauka kan cewa to wannan ya nuna kan cewa an yanke dukkan wata alaƙa tsakanin mazaje da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, sai Allah ta'ala ya ce walakin Rasulallah, sai dai shi manzan Allah ne. Saboda haka a matsayinsa na manzan Allah, sunnar Allah ta gabata cewa manzannin Allah a matsayinsu na tausayi da tausasawa da jin kai ga 'yan al'ummarsu ya fi jin kan uba ga 'ya'yansa, ya fi jin kan uba ga 'ya'yansa. Saboda haka shi manzan Allah ne, don haka wannan alaƙar ta soyayya da jin kai da tausasawa tana nan tsakaninku da shi. Shi yasa ba a tsaya akan kore abin da zai zamanto raddi ga munafukai ba, sai kuma abin da zai kawo damuwa ga muminai sai aka cire wannan damuwar, aka ce walakin Rasulallah, sai dai manzon Allah ne. Don haka duk wanda suka yi imani akan cewa manzon Allah ne, to alaka tana nan tsakaninku da shi na mabiya annabi, mabiya manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa khataman nabiyyin, kuma da hatimin annabawa. Haka kira'ar Asim take bi fathi ta, khatam bi ma'ana khatimi. Kun san idan an yi wasiƙa in aka rufe ta, sai a sanya hatimi, seal mai rufewa, wanda shi zai nuna kan cewa wannan wasiƙar ba a buɗe ta ba. Haka za ka ga an sanya shi an ɗaure, nau'i ne iri-iri wasiƙar da shi ne yanzu ake yin ambulan. Ai in an yi ambulan sai a yi da gam a rufe ta saboda talauci. Amma da abin da ake yin hatimi da shi na wasiƙa idan an yi, ai ƙasaitaccen abu ne, ƙasaitaccen abu ne, ko kuma a yi stamp ba, a buga stamp. Amma da yawwa kakan shi kenan, da wani irin wato kamar danƙon kandir ne, wanda ja haka za a sanya shi a ɗan ɗaure shi da fulawoyi. Mu da yake lokacin muna yara a secondary school mun yi wasan kwaikwayo irin na lokacin Shakespeare, mun yi, an sanya mu mun yi irin wannan wasan kwaikwayon hannu Sebastian. An kawo wasiƙa, an aka kawo wasiƙar za ka ga sun yi ta ta inda take a wancan zamanin, da wannan jajajajen da wata 'yar fulawa, don a nuna kan cewa wasiƙar wato ba a buɗe ta ba. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam khatamun nubuwa, shine khatimi na annabci, shine aka rufe annabci da shi. Wato kamar wato annabci kamar wato a haka yake a cikin wani wi'a'i, a cikin wani container. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ne aka rufe wannan annabci din, ya zamanto khatamin. A ƙira'ar jumhurin ƙurra kuwa su sun karanta ta bi kasir ta, walakin Rasulallah wa khatimin nabiyyin, wa khatiman nabiyyin. Khatim na ismul fa'il na khatama, cikamaki, mai cika annabci, wato wanda ya cike annabci wanda bayansa babu wani annabi. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, Allah masani ne da dukkan komai. To wannan fa'idar wannan jumlar dan a nuna matsayin girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewar yayin da aka ce an Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ba uban wani daga cikin maza ba ne, to wannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi haka ne don hikima. Hikimar shine inda a ce ya samu ɗa wanda zai zamanto magajinsa, to ai za a yi tsammanin cewa ɗan nan shi ma zai zama annabi, kamar yadda Annabi Ibrahim ‘ya'yansa suka zama annabawa, Annabi Ishaq ɗansa ‘ya'yansa suka zama annabawa, Annabi Yaqub ‘ya'yansa ɗansa ya zamanto annabi, annabci ya tafi a cikin zurriyarsa, Annabi Ismail jikansa manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi. Idan shi ya zamanto Rasulallah amma kuma gashi yana da ɗa, ɗan bai zamanto annabi ba, sai ya zamanto cewa kenan sauran annabawa sun samu matsayi wanda yake shi ba shi da shi. Sai Allah ya ce to amma wannan rashin annabci bai nuna koma bayan annabawa ba ne, da shi aka rufe annabci. Saboda haka babu wani annabi bayansa, Ballantana a ce to in dai akwai wani annabi bayansa, to ai ya kamata a ce yana da ɗa, to ya kuma Allah zai ce ba shi da ɗa? Sai aka ce ai an rufe annabcin da shi, babu wani annabi bayan shi. Shi yasa ya zo a cikin hadisin Abi Huraira wanda Imam Muslim ya ruwaito, ya ce fuddiltu alal anbiya'i bi sit, an fifita na akan annabawa da abubuwa guda shida. Utitu jawami'ul kalim, an bani matattarar zance, zantuka wato ƙanana amma masu tarin hikima. Wa nusirtu bir ru'b, an bani nasara da razani da Allah yake jefawa a cikin zukatan abokan gabana. Wa uhillat liyal ghanaim, an halatta ganimar yaki a gare ni. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya ƙasa ta zamanto mun masallaci da kuma abin yin alwal, abin yin tsarki shine wajen yin taimama. Wa ursiltu ila al-khalqi kaffa, kuma an aiko ne zuwa ga halitta baki ɗaya. Wannan hadisin ya nuna wato ba kawai mutane da aljanu ba, dukkan halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi zuwa gare su. Shi yasa rahamarsa ta hada hadda dabbobi. Ya ga Aisha radiyallahu anha ta matsa maraƙuminta, ta matsa maraƙuminta, ya ce Aisha alayki birrifq, ki tausasa. Wata mace ta tsine maraƙumarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ki biyo mu ba, la tasabuna naqatun mal'una, ga taguwa da aka tsine mata ba za ta zo tare da mu ba. Duk dan a tsare hatta dabbobi su ma a ba su haƙƙinsu. Sannan na shidan, wa khutima bi annabiyun, aka cika annabawa da ni. Dan haka ya zamanto ijma'in musulmi cewa duk wanda ya yi imanin cewar akwai wani annabi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kafiri ne murtaddi bi ijma'il musulmi, kafiri ne murtaddi. Dan haka ba a shakka akan riddar 'yan ahmadiyya, 'yan qadiyaniya, murtaddun ne, saboda sun ce Ahmad Gulam annabi ne bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ana masa wahayi, shine cikamakin annabawa, shi ma shine Almasihu wanda aka ce zai zo a ƙarshen zamani. To shi Ahmad Gulam suka ce shine, saboda haka suka tabbatar da annabci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka 'yan baha'iyya, 'yan baha'ullah. Kuma abin da zai baka mamaki, Isra'ila bata yadda wani ya zamanto ya shiga cikin sojojinta ba in ba Yahude ba ne, sai dai idan shi dan baha'i ne. In baha'i ne zai iya shigowa, domin su ‘yan baha'iyya suna cewa musulmi ne, amma sun yadda da Baha'ullah annabi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sarwa murtaddun ne. Amma Isra'ila ta karɓe su hannu biyu biyu saboda ta san cewar yaƙi za su yi da addini. Kamar yadda su kansu ‘yan Ahmadiyya, Ingila lokacin da take mulkin mallaka, da take fuskantar jihadi daga musulmin Ingila, da take fuskantar jihadi daga musulmin Indiya, ta karɓi 'yan Ahmadiyya, ta ba su tamkini. Don shi Gulam ma ziyararsa zuwa Ingila mai yawan gaske ce, daga baya ma zuriyarsa ma manya-manyan jikokinsa ma can Ingila suka koma da zama. Ta karɓe su hannu biyu saboda sun san cewar gurɓatacciyar aƙida ce da za a yaƙi addinin musulunci. To amma Allah Maɗaukakin sarki bai yi ma waɗannan aƙidu karɓuwa ba a tsakankanin musulmi, yanda musulmi ba su shakka ba akan cewa waɗannan ba musulmi ba ne, sun yi ridda saboda sun tabbatar da annabci bayan annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga duk wannan isa matuƙa ne wajen ba da kariya ga manzon Allah salawatullahi wasalamuhu alai. Kuma kamar yadda muka ambata, waɗannan ayoyi sun sauko ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya shiga wajen Zainab a matsayin matarsa, tunda Allah madaukakin sarki ya auren masa da ita, ya auren masa da ita, saboda haka kawai sai ya shiga wajenta. Sannan Allah madaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyi domin raddi akan munafukai, domin dan sun ga an yi auren ne ai suka fara magana cewa ya auri wato sakakkar ɗan rukonsa, kamar yanda wato kamar ɗansa ne amma ya auri wato matarsa wadda ya saka. To shine Allah madaukakin sarki ya musu raddi a cikin waɗannan ayoyi domin isa matuƙa wajen ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan sai Allah ta'ala ya ce,
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ya ku waɗanda suka yi imani ku ambaci Allah ambato mai yawa, wato ku ambaci Allah da zukatanku da kuma harsunanku, ambato wanda yake mai yawa, da dukkan nau'in zikiri na tasbihi da tahmidi da istighfari da hailala da kabbara da hauƙala da hasbala da dukkan da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan lokuta. Wasabbihuhu bukratan wa asila, kuma ku yi tasbihi a gare shi, ku tsarkake shi safa da yamma, wato farkon wuni da ƙarshen wuni, musamman a waɗannan lokuta. Huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Shi Allah shine wanda yake salati a gare ku da shi da kuma ma mala'ikunsa su ma suke salati a gare ku, liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, domin shi Allah ya fitar da ku daga cikin dufai, wato dufai na bata, ila nur, ya zuwa ga haske na shari'a. Wa kana bil mu'minina rahima, kuma ya kasance mai tsananin jin kai ne ga mu'minai. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, gaisuwarsu yayin da ranar da suke saduwa da shi, wato ranar da suke saduwa da shi lokacin mutuwa ko kuma lokacin fitowarsu daga cikin kaburbura ko wajen shiga aljanna, duk waɗannan lokuta ne gaisuwarsu a tsakankaninsu salam, bayar da labarin aminci, wato gaisuwarsu shine aminci, kuɓuta daga dukkan abinki. Wa adda lahum ajran karima, kuma Allah ya tanadar musu lada mai daraja mai girma, shine aljanna. Wato wannan Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa, bayan ya barrantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga abubuwan da munafukai suke faɗa, to hanya mafi sauƙi wajen hanya mafi inganci wajen rusa al-irjaf, yaɗa mummunan magana a cikin al'umma, ba da raddi ba ne. Hanya mafi inganci shine shagaltuwa da ambaton Allah. Wato kar mumine, kar ku shagaltu da tattaunawa akan wannan matsala da ƙoƙarin musu da munafikai. A'a, ku kama zikiri. Uzkurullaha dhikran kathira, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Wasabbihuhu bukratan wa asila, kuma ku yi tasbihi a gare shi, tasbihi na safa da yamma. Ambaton Allah shine zai shagaltar da ku daga sauraron miyagun maganganu, kuma shine zai sa waɗanda suke yi suke takalar ku ya zamanto sun ƙyale ku. Yayin da suka zo suna ta faɗa, kuka kawai kuka fuskanci Allah da ambato, albarkacin sunan Allah, saboda sunan Allah tabarakasmu rabbik, sunan Ubangijinka mai albarka ne. An sunan Allah albarkarsa sai ta kashe wannan sharrin nasu, kuma sai su rasa abin da za su yi da ku. Ba sai kun tanka musu ba, sai kun yi musu raddi ba, sai kun kula su ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ana dawowa daga yaƙin Tabuk, munafikai suka so su tayar da fitina tsakanin muhajiruna wal ansar, aka so rigima cikin dare. Kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a daura sirri a kama tafiya. Kawai sai aka kama tafiya, nan da nan aka yi maganin wannan fitina. Da an zauna an ce za a tsaya ko a yi raddi ko a ga yadda za a yi, ya aka yi maganan ma ta faro, shikenan a lokacin nan sai wannan shaidan ya sami yadda yake zai tabbatar da wannan fitinar, ya ta iza wutarta. Saboda haka hanyar kashe wuta ta barna ta fitina idan aka tayar da ita shine muminai su shagaltu da ambaton Allah. To ambaton Allah mai yawa a nan an ruwaito daga Ata ibn Abi Rabah cewa duk wanda ya kiyaye salloli na farilla da sunnoninsu, wato sunnoninsu ratibai, shine raka'a biyu kafin sallar asuba, raka'atayil fajr, raka'a huɗu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, raka'a biyu bayan magriba, raka'a biyu bayan isha, kuma ya kiyaye al'adhkar na safa da yamma da kuma na munasaba daban-daban, shiga gida da fita gida da kwanciya da tashi, to wannan yana cikin masu ambaton Allah maza, yana cikin masu ambaton Allah da yawa. Wasabbihuhu, wannan akwai fuska biyu ga malaman tafsiri. Waɗansu sun fassara tasbih ɗin nan da yin nafila, Wato ku shagaltu da yin nafila safe da yamma, a farkon dare da kuma a farkon wuni da ƙarshen wuni. Ma'ana wato a cikin ajiza na rana ku shagaltu da yin nafila, shine tasbih. Saboda a shari'a ta zo da ambatan tasbih da ambatan nafila da ma'anar tasbih, kamar yadda ake ce ma sallar walaha sibhatu duha, tasbihin walaha. To saboda haka sai suka fassara wasabbihuhu bi ma'ana wato ku rinka yin tasbih, ku rinka yin sallolin nafila a farkon dare, a farkon wuni da ƙarshen wuni, ma'ana ku rayar da lokacin ku na rana da yawan yin nafila, wanda ya hada nafilar walaha da bayan wanda ya hada nafilar walaha da kuma raya tsakanin azhar da la'asar da yawan nafilfili. To fassara ta biyu kuma na tasbihi shine ku yi tasbihi bi ma'ana ku tsarkake Allah safe da yamma, ku tsarkake Allah daga abin da bai cancance shi ba, kuma ku tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga abin da munafukai suke ƙoƙarin yi na ɓatanci gare shi. Ku ce subhanallah, wane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane yin wannan? Kamar yanda wato yin tasbihi a cikin abin da bai dace ba sunna ce, kamar yanda sai Abu Huraira ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hanya, me yayi? Fatahannastu, sai na ɓuya saboda yana da janaba, kar ya zo wai kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haddace ce, me yasa da ka ganni sai ka ɓuya? Sai ya ce, ya Rasulullah, ina da janaba ne, sai na kina haɗu da kai. Sai ce, subhanallah, innal mu'mina la yanjus. Sai ya tasbihi, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Wato bai kamata kai wannan tunani ba, mumini baya najasa. Kuma kamar yadda Allah ta'ala ya ce, walaula id sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu subhanaka hadha buhtanun azim. Suka ce tsarki ya tabbata gare ka Allah, wannan ƙarya ce, kiran ƙarya ce mabayyaniya, yayin da aka faɗi magana akan Aisha. Da kamata yayi daga sun ji wannan su ce subhanaka hadha buhtanun azim. Saboda haka idan aka faɗi wani abu wanda bai dace ba, daga cikin abin da Alkur'ani da sunna suka koya mana shine yin tasbihi, a ce subhanallahi. Kuma hai wannan ma yana cikin al'adar Hausawa. Ko Hausawa muna da wannan al'adar, ko idan aka ji an yi wani abu sai ka ji ana cewa subhanallahi, ko kuma in mata ne a ce subhana, ba za a karasa ba. Ko kuma ƴan uwanmu ne bare bare su ne masu cewa subhana. To sai wannan ita ce fuska ta biyu, wato a cikin zikirin da za ku yi, duk da tasbihi yana cikin zikiri, ku sanya tasbihi a cikinsa don ku tsarkake janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya zaburar da muminai akan wannan, akan yin tasbihi ɗin nan ta hanyar tunatar da su kulawa ta musamman ta Allah, cewa Allah shine wanda yake salati a gare ku. Salati asalin ma'anarsa shine addu'a wa sana'u bil jamil, addu'a da kyakkyawan ambato. To Allah ba zai yi addu'a ba, sai dai yayi ambato kyakkyawa. To shine Allah zai ambace ku, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi. In mutum yayi ambace ni a cikin ransa, ni ma zan ambace shi a cikin raina, inji Allah. Wa in dhakarani fi mala dhakartuhu fi mala'in khairin minhu. In ya ambace ni a cikin taro, zan ambace shi a cikin taro da ya fi shi alkhairi. Zan ambace shi a cikin taro wanda ya fi shi alkhairi. Ka ji fa, a kira ka da sunanka da sunan mahaifinka a wajen su Jibrilu da Mika'il da Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine mala'in khairun minhu, wanda suke wajen Allah, a ce an san da kai a nan wajen. Ba kwa gani ne idan aka zo ana taro, in ana taro, irin taro ɗin nan a ce ga shi ga gwamna na wajen ko ga shugaban ƙasa, sai ka ji ana we recognize the presence of, sai ka ji an ce wato muna ambata, muna shaidawa cewa wane yana tare da mu. Idan har aka yi taro, wani babban mutum da ake tsammanin zai je, aka ji ba a ambace shi ba, sai ce kai, yaushe zan je wannan taron nasu, taron ma da zaka zo ba a san ka zo ba, wai ba a ambace shi ba. To ka ji wannan a wajen Allah ne zai ambace ka, ba MC ba ne, Allah ne da kansa zai ambace ka fi mala'in khairin minhu. Akwai taro wanda ya kai wannan? Jibrilu da Mika'il da Israfil Da Ibrahim da Muhammad da Nuhu da Musa da Isa salawatullahi wa salamu alaihi. Allah ya ambace ka a wajensu. To shine ma'anar ambaton Allah, shine salatinsa, shine salatinsa. Kuma wa mala'ikatu, su kuma mala'iku nasu salatin su yi muku addu'a, su yi muku addu'a, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna lil ladina amanu. Su kuma wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lil ladina amanu. Wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard. Suna yin istighfari, shine addu'ar su. To kuma addu'ar su madinnar ijaba ce. In mala'iku suke maka addu'a, ana ƙaunar amsawar Allah ga wannan addu'ar. To wannan salati na Allah da salatin mala'iku, wannan Allah yana fitar da ku daga cikin dubbai zuwa ga haske. Ɗan adam yana cikin dubbai na ɓata, san ranka, san zuciya duhu ne, waswasin shaiɗan duhu ne, tasirin abokai miyagu duhu ne, jahiliya ta al'adu duhu ce, social media mu yanzu da muke da ita duhu ce. Ga sunan hanyoyin dubban suna da yawa, shi yasa ba sai a ambace su ba, sai kawai Allah ya ambace su da jam'in su. To Allah yana fitar da ku daga cikin dubban ya zuwa ga haske, shine shiriya. Wa kana bil mu'minina rahima, kuma mai tsananin jin kai ne da mu'minai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen yaki ya ga wata mace tana neman ɗanta, daga ta ga yaro sai ta kama shi ta riƙe shi, ta ɗauka ɗanta ne, yana kalle da ita. Koyaushe ta ga yaro sai ta kama shi ta riƙe shi, har sai da ta ga ɗanta ta kama shi ta sumbance shi ta sa masa nono. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fitar da darasi ga sahabbai, ya ce kuna tsammanin wannan za ta jefa ɗanta cikin wuta? Suka ce la ya rasulullah. Yace to wallahi Allah ya fi jin kai gare ku fiye da jin kar wannan matar ga ɗanta. To jin kan Allah kenan. Nan Allah ya sifanta kansa da wannan, wa kana bil mu'minina rahima, tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Nan ya yabe su, ya ce gaisuwarsa, asalin gaisuwa shine ka ce hayyakallah, Allah ya rayar da kai. To shine daga nan aka samu attahiyya. To su da gaisuwar larabawar in sun haɗu da mutum sai su ce hayyakallah wa bayyak, wato Allah ya rayar da kai ya ɗaukaka ka. Sai Allah ya musanya ma al'umma da gaisuwar wato sallama. Gaisuwarsu ranar da suke haɗuwa da shi shine sallama. Gaisuwar da ake musu kenan, domin mala'iku idan aka sa mumini a cikin kabari in suka zo za su yi masa gaisuwar sallama ne don ya samu aminci. Shine Ibnu Ashur yake cewa ina amfanin rayuwa in babu aminci? Ka rayu amma baka cikin aminci, kullun kana cikin tsoro, kullun kana cikin, in baka tsoron makiya kana tsoron yunwa. Tsoron yunwa kun san yafi yunwa ciwo. To in shine fa in kana da aminci duk wani abu da zai baka tsoro an amintar da kai daga gare shi. To shi yasa Allah ya baddala mana gaisuwa da tafi, ita ce gaisuwar aminci. Wanda duk Allah ya bashi aminci to ko ya samu rayuwa wadda take mai ma'ana. To gaisuwar su ran da za su, to in haka nan ma a cikin kabari, haka nan in an tashi tashin alkiyama, haka nan in sun shiga aljanna, a tahiyyatuhum fiha salam, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin suratul Ra'd, tahiyyatuhum fiha salam wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum. Mala'iku suna shigo musu ta kowace ƙofa, aminci a gare ku, a amincin Allah a gare ku, salamun alaikum bima sabartum, saboda hakurin da kuka yi. Wa adda lahum ajran karima, kuma Allah ya tanadar musu lada wanda yake mai girma, shine aljanna. To wannan domin yayi mu'minai bishara kuma ya sanya su abin da za su shagaltu ga barin damuwa da munafunci da munafukai, kuma wannan shine abin da zai maganin munafunci da munafukai. Dan haka mu bar tsammanin kan cewar ƙoƙarinmu shine zai tabbatar da martabar addini ko shine zai ba da kariya ga addini. A'a, dangantakanmu da Allah, dangantakanmu da Allah ta hanyar yawan ambatonsa, muna tare da shi da ambatonsa, shine yafi komai isa matuƙa wajen mu zamanto masu kariya ga addini, kuma shine ma zai zamanto mana mu kanmu mu samu sutura ɗin. Wannan alaƙar da Allah ita shedan yake so ya raba mu da ita, kuma ita ƴan kan zaginsa suke so su raba mu da ita. Don haka mu kasance mu riko da wannan wasiya ta Allah. Kun ga ta dace a ƙarshen wato inda Allah Maɗaukakin sarki ya gama ba da kariya ga martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya samu a cikin azzakirin Allah kathiran wadh-dhakirat. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu ila yawmiddin. Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. ‘Yan uwa wanda suke mana wasici mai musu addu'a ga marasa lafiyar su, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya, Allah ka tayar da kafaɗun su. Wanda suke cikin ICU, kamar akwai ‘'yar uwa wadda take cikin ICU, muna roƙon Allah ka fito da ita. Akwai wanda yake kwance a gadon tiyata, muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya. Akwai ɗan uwa wanda za a fitar da ɗansa waje shi ma domin tiyata, muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya. Wanda kuma suka mutu, muna roƙonka Allah ka gafarta musu. Allah muna roƙonka mu kuma ka ba mu cikawa da imani. Allah waɗannan wanda aka yi garkuwa da su a jihohi daban-daban a wannan ƙasa, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka kare su, Allah ka kasance tare da su, Allah ka zamanto waliyinsu, Allah ka zamanto majibincinsu, Allah ka saukar musu da mai taimako daga gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka taimake mu wajen wannan ibada ta azumi. Allah ka samu a cikin as-sa'imina was-sa'imat, ka sanya mu a cikin alqa'imina wal-qa'imat. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.